Masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma sannunku da sake kasancewa da mu a cikin ƙayataccen labarin nan mai suna Akwai Ƙura, babi na 7. Bismillahir Rahmanir Rahim. Malam Mai Tsamiya ya kanne ma Atine ido, sannan ya ce, "Ai ni da ke ba wannan lissafin, kawai ko nawa kika bani zan ansa na yi godiya. Sai dai yau fa na ga kamar kin yi min kyau, ko za a bani bakin rijiyar ne, ba za a bani rijiyar ne in haƙa ko da sau ɗaya ne?" Atine ta murmusa sannan ta ce, "Sai dai ka yi haƙuri zuwa wata dawowar, don yanzu haka bakin rijiyar a buɗe kawai jan ruwa take zuba." Malam Mai Tsamiya ya canza fuska domin ya san halin Atine, kawai jikinta ne ba za ta bar shi ba. Ko da Atine ta fahimci haka, tuni ta ajiye masa kuɗin ta miƙe don ta san don ba ta son ya ƙullo mata da wata magana. Duk yadda Malam Mai Tsamiya ya ce Atine haka ta aikata, haka ta yi girki ta ba su, kowacce ta ci amma ban da Fa'iza. Bayan kwana 2, mazan unguwar ba su ƙara zamar mitin akan Atine ba, tuni suka watsar da batunta, kowa ya kama tsabgar gabansa. Su kuma matayen unguwar biyayya sai abin da ya yi gaba, domin tamkar su yi mata sujada haka suke yi. Fa'iza kuwa yadda take, in ta kai wa Atine kuɗin cefane ta dawo sai ta rufe, da ta dawo sai ta rufe gidanta, ta nan ta za ta shiga kicin ɗinta ta shirya abinci mai daɗi mai rai da lafiya. In Anty Atine ta kawo abinci ta kira su amsar abinci, in ta kawo almajiri take badawa. Kuma yanzu ita da Khalid zaman su lafiya suke, wani babu wani faɗa, babu yanzu saboda ba wata barazana da ake yi musu. Sai dai abin da ke damun Fa'iza, yawan kiran wata namba da ake yi wa Khalid ɗin tare da turo masa text message. Duk da tana ganin text ɗin amma bata gani ya taɓa buɗewa. Babu irin yadda bata yi ba don ta kwafi lambar wayar, amma har lokacin wayar tasu bata samu shigowa hannunta ba. Ana cikin haka ne aka kawo wata amarya kusa da gidan Fa'iza. Tun daga yadda motoci ke zarya ka san lallai amarya akwai dangi. Su Anty Atine tuni suka shiga cikin ƴan kayan biki, suka leƙa kusurwa kusurwa ta gidan amarya, domin kuwa duk cikin layin ba mai gida irin tata, don gate ne a ƙofar gidan kuma yana da girma cikin gidan. Bayan ƴan kawo amarya sun tafi, zugar Anty Atine suka bayyana a cikin gidan. Lokacin amarya na zaune tare da ƙawayenta suna jiran angwaye, kawai su Anty Atine suka shiga cikin gidan. Lokacin amarya ta buɗe gyalenta suna hira da ƙawayenta. Ganin su Anty Atine suka yi tamkar an koro su sun shigo cikin falo. Da sauri amarya ta ja gyalenta tana tunanin ta rufe kanta don cewa take ko wasu ne daga cikin dangin mijin nata. Jin su Anty Atine suna cewa, "To amarya, ga maƙotanki mun shigo don tun yau mu saba da juna." Sai a lokacin Aisha ta buɗe gyalenta tana bin su da wani irin kallon rainin hankali. Sai da ta gama kallon su sannan ta ce, "Sannun ku fa da ƙoƙari, na gode da ziyara." Ƙawayen suka saka cewa sannan suka tafa tare da rangaɗa guda suka ce, "Gaskiya Aisha, sannu ku fa da ƙoƙari, kice unguwar dattawa aka kawo ki zaki sha fama da munafinci." Nan ma suka sake tuntsirewa da dariya suna tafawa. Anty Atine ta fusata da yawa har wani huci take yi, ta dube su sannan ta ce, "Ku kama kanku, don na tabbata duk cikinku ba wacce ta san wacece ni. In har kuma kuna da buƙatar sanin haka ba wuya zai muku ba. Kuma kuna cewa wai unguwar dattawa aka kawo ta, a'a, kun manta unguwar tsofaffi aka kawo ta ba dattawa ba." Aisha ta dubi Anty Atine sannan ta ce, "Please inna, don Allah ki haƙuri ku tafi, don bana son hayaniya ko tashin hankali a first night ɗina. Na san yanzu haka angona na hanya. Please go back all of you." Anty Atine ganin tabbas Aisha amarya ce a fitsararriya take, tuni suka juya suka fito gudun kar angwayensu su zo su ce za su yi musu rashin mutunci. Sai dai me, su Anty Atine suna fitowa suka ja tunga a ƙofar gidan. Duban yaranta ta yi. Ta shiga yi ɗaya bayan ɗaya sannan ta ce, "Tamkar yadda amarya ta tozarta ni, tabbas ba za ta yi amarci cikin jin daɗi ba, don yau za ta gane wacece Atine mai dandalin amare tare da kuma mai dandalin amare tare da dandalin Akwai Ƙura." Dukkansu tsayawa suka yi suna jiran jin mai Anty Atine za ta shirya wa amarya. Ai kuwa tuni Atine ta kira lambar Lawisa a waya ta ce, "Maza ki zo ki fito, maza ki fito yanzu, amma ina son ki yi kwalliyar ɗaukar hankali." Lawisa ta ce, "An gama Gani nan zuwa. Bayan wani lokaci Lawisa ta fito cikin wata shigar wacce duk namiji lafiyayye in ya ganta sai ya kuma ya kalle ta. Asali inda hali zai buƙaci a ce ya kasance tare da ita. Tuni Ati Atine ta sallami kowacce mace, ya rage daga ita sai Lawisa a tsaye. Duban Lawisa ta yi tana ta ce, "Wani aiki zaki yi mun yanzu in angwayen nan sun zo sun tafi?" Nan Ati Atine ta kitsa mata duk yadda za ta yi mata. Dariyar mugunta Lawisa ta yi sannan ta ce, "An gaishe ki mai turakar Yasin Hajiya Atine, ikon Allah. Duk mutumin da bai bi ki ba to kuwa ya yi sallama da kwanciyar hankali da zaman lafiya." Minti kaɗan su Habib aka ƙaraso shi da abokansa, sai zumuɗi yake yi su yi su yi su tafi a barsa da amaryarsa Aisha. Ai kuwa suna fitowa ya rako su har ƙawayen amarya tare da abokai, kowa ya kama gabansa. Atine da ke laɓe ita da Lawisa a wani lungu suna ganin tafiyar abokan suka fito. Yana ƙoƙarin rufe gida Ati Atine ta biyo Lawisa da gudu tana surfa mata zagi. Ita kuwa Lawisa da gudu ta nufi cikin gidan amarya Aisha tana ihu neman taimako. Habib da ke niyyar rufe gida tuni ya ji mace a jikinta tana zabga ihun neman taimako. Aisha tana jin ihun ta fito tana zaton ko a cikin ƙawayenta ne wani abu ya faru da su, sai dai tana fitowa ta yi babban gamo. Lawisa ce rungume da mijinta angonta Habib a daren farko ta kuma cikin gidanta. Lawisa kuwa har wani kaɗa ɗuwawu take yi daga baya tana kuma rungumar Habib wanda tuni ya rikice. Lawisa tana juyawa ta ga Aisha a tsaye tamkar an dasa ta, wani daɗi ta ji ta yi wani shu'umin murmushi tana sakin Habib. Ta san a yanzu ba wani dare da za su raya tunda ta rusa musu shi, sai dai su raya shi da faɗa tare da kuma tashin hankali. Aisha tamkar an mintsire ta, ta zabura tana dube-dube. Ko da Lawisa ta ga haka ta tabbatar da abin duka Aisha take nema ko wani makamin. Da sauri ta saki Habib. Ai kuwa sai da ga Aisha ɗauke da taɓarya ta nufo wajen da suke. Da gudu Lawisa ta fice tana ihu tare da cewa a kawo mata agaji, ga mahaukaciya nan. Ita ma Aisha har wajen ta bita don idanunta sun rufe da mugun kishi. Kawai so take ta samu nasarar riƙe Lawisa. Habib da jikinsa ya gama mutuwa saboda shiga yanayin da yayi, da sauri ya fita yana bin bayan Aisha tare da ƙulla mata ƙira. Da yake Lawisa ta fi Aisha sanin unguwar, tuni ta samu lungu ba tare da Aisha ta ganta ba. Habib na ƙarasowa ya riƙo Aisha tare da faɗin, "Me haka Aisha? Dubi yadda kika fita, dubi yadda kika fita fa." Wani mugun kallo ta jefa masa sannan ta ƙwace riƙon da yayi mata tana cewa, "Ina ruwanka? Ko a yaya na fito, munafiki. Wallahi na yi da sanin aurenka Habib, tunda har ka iya rungumar karuwa a gabana. Ina so ka sani daga yau na gama aurenka, kuma kowacce ce ita sai na nemo ta na mata lahani da ko an ce ta rungumi rago ba za ta iya ba, bare kuma miji." Habib ya kalli Aisha sannan ya ce, "Haba Aisha, haba Isha ta wallahi ban san ta ba, ban kuma taɓa ganin ta ba. Ta ya da hankalina zan lalata mata ranar farin ciki na da kaina? Wallahi ban taɓa ganin ta ba sai yau, kuma kina kallo na je rufo ƙofar gida ta faɗo da gudu tana ihu neman taimako, kuma kafin in yi wani yunƙuri duk ta yi ta shige cikin jikina." Aisha bata sake ce mata komai ba, ta juya ta bar Habib tsaye baki buɗe yana binta da kallo. Bin bayanta yayi suka koma cikin gida, ya rufo gidan ya nufi falo. Aisha tana zaune kan ɗaya daga cikin kujerar falon tana haɗa fuska tamkar bata taɓa yin dariya ba. Zama Habib yayi kusa da ita ya shiga rarrashinta, amma fir Aisha ta ƙi sauraron sa har ya gaji ya ƙyale ta. Komawa gefe yayi sai tsaki yake tare da tsinewa Lawisa wacce ya kira da baƙar muguwa ta lalata masa daren amarcinsa. A haka bacci yayi awon gaba da kowannensu da ɓacin rai. Lawisa kuwa bayan komawar su Aisha cikin gida su ta fito daga inda ta ɓuya, dariya ta shiga yi da ƙyalƙyalewa tana tamkar wata zararriya. Haka ta nufo gidan Ati Atine wacce ita ma take ta tsaye tana kallon komai da ya faru. Tana ganin Lawisa suka tafa tare da sheƙewa da dariya suna murna. Atine ta ce, "Tabbas kin min daidai, kuma ke ma akwai sallamar da zan miki, mu shiga daga ciki."
Washe gari tun ranar tafiyar Aisha ta fito da zumar tafiya gida. Habib ya tare ta da magiya ya shiga yi mata tare da nuna mata illar yin haka. Cikin muryar kuka Aisha ta ce, "Ka bar ni in tafi gida kawai, sai dai ka ci gaba da zama da karuwar taka a gidan." Habib ya rungumo ta yana faɗin, "Ki daina cewa haka Aisha, kin san ni mijinki ne, kuma ina da yaƙinin kin fi kowa sanin halina tunda muna samartaka tun ina waje. Idan da halina haka ne, idan da halina haka yake, da dole zaki sani ko da a ɓoye nake miki. Aisha, ban taɓa sanin wata ƴa mace ba tun da nake, sai dai ke da nake burin sani. Please ki fahimce ni. Wallahi ban san ta ba, ban kuma taɓa ganin ta ba." Duk jikin Aisha sai yayi sanyi, don ita da ta kanta shaida ce akan son da Habib yake yi mata. Kuka ta sa tana faɗawa jikinsa. Habib na ganin haka ya san ta sauko. Tuni ya ji wani irin sanyi a ransa, yana matuƙar ƙaunar Aisha har Aisharsa, gashi kuma cike yake da sha'awarta. Aisha kuwa tuni ta ƙudurta a ranta tabbas za ta saka ido sosai akan Habib, don tana son gano wace shegiyar ce wannan da ta yi mata haka. Nan Habib ya ɗauke ta cak ya koma da ita cikin ɗaki. Bai ajiye ta a ko'ina ba sai akan bed ya fara shafar jikinta, don a mugun buƙace yake. Da sauri Aisha ta katse ta cikin muryar shagwaɓa ta ce, "Dear, tunda ba mu raya daren farkon mu ba, ya kamata mu fara sallah yanzu, wacce ake son ma'aurata su gabatar kafin su fara komai." Habib da idanunsa ya canza launi, ko magana baya iya yi, ya faɗa toilet don yin alwala. Yau ɗin tun da safe Fa'iza ta tashi da ciwon ciki, sai nuƙurƙusu take yi. Khalid duk ya ruɗe, sai faman jera mata sannu yake yi. Ganin ciwon nata yana yin gaba yasa ya fito don neman mai adaidaita sahu ya kai ta asibiti. Yana fitowa suka yi karo da Habib. Aisha ce tace yunwa take ji, ya bari su karya sai su yi abin da za su yi. Ko da ya shiga cikin kicin za su kunna gas, sai kuma ta samu ba ashana, sannan kuma babu abin kunna, babu makunni. Hakan yasa Habib ya fito neman ashana. Ko da suka yi karo da Khalid, sai da gaisawa suka yi sama-sama, domin Khalid baya cikin nutsuwarsa. Duba da yadda ya san duba da hakan ya san Habib ya ce, "Lafiya kuwa?" Da yake Habib ya ga daga gidansa da yake Habib ya ga gidan da ya fito jikin nasa gidan ne. Khalid shi ma ganin Habib ɗin maƙocinsa ne wanda suka tare jiya da yasa cike da kulawa ya shaida masa matarsa ce bata da lafiya, da shine zai je nemo mai Napep su kai ta asibiti. Habib cike da tausayawa ya ce, Allah ya bata lafiya, amma me zai hana tunda ina da mashin ka ɗauka ka kai ta, tunda ni ba fita zan yi ba. Khalid ya yi godiya sosai tare da jinjina mutuncin Habib ɗin. Nan Habib ya koma gida ya ɗauko makullin lifan ɗinsa tare da lifan ɗin ya kawo wa Khalid. Tuni Khalid ya fito da Fa'iza suka hau ta hau suka nufi hanyar asibiti. Habib kuwa ko da ya siyo ashana ya koma, Aisha ta tambaye sa ina ya kai mashin ɗinsa. Shaida mata yayi. Ya ba maƙocinsu zai kai matarsa asibiti. Taɓe baki Aisha taɓe baki tayi, don ita kam ba za ta dinga shiri da wasu maƙota ba. A can asibiti kuwa tuni aka yi wa Khalid albishir samun juna biyun Fa'iza. Ta yi murna a wajen Khalid ba a magana. Nan aka bata magunguna tare da cewa ta dinga zuwa lokaci-lokaci ana duba lafiyar bebinta. Tun daga asibiti Khalid ya kira ya fara yake tarairayar Fa'iza, yana wani lallaɓa ta tamkar ya maida ta ciki. Ita kuwa Fa'iza sai wani narke masa take yi tana kuma shagwaɓa masa. Kafin su dawo gida sai da ya tsaya yayi mata siyayya da kayan jiyayya sannan suka iso gida. Ya buga waya gidansu ya ce da mahaifiyarsa a turo masa ƙanwarsa Amal ta zo ta yi musu kwana 2, Fa'iza ba ta jin daɗi. Bayan ya shigar da ita gida ya fito ya ƙwanƙwasa gidan Habib. Ko da ya fito ya basa mashin ɗin tare da yi masa godiya. Sannan Habib ya ce masa, "Babu komai wallahi, an zama ɗaya Malam Khalid. Daga yau anjima za mu shigo ni da Aisha mu dubi jikin nata." Khalid cike da jinjina da ke da jin daɗi samun maƙoci na gari ya ce, "Na gode sosai, nima a gaida mun da amarya, sai kun shigo ɗin."
A can ɓangaren su Atine kuwa, jin Fa'iza shiru bata kawo kuɗin cefane ba yasa Atine ta taho gidan nata, sai dai ko da ta zo ta samu ba ta cike da mamaki inda Fa'iza ta je ba tare da ta sanar da ita ba za ta fita ba, don wannan doka ce mai zaman kanta, ba matar da za ta fita bata sanar da ita ba. Ko a lokacin da su Fa'iza suka dawo daga asibiti, akan idon Anty Atine ne Atin suka dawo. Don haka tana ganin fitowar Khalid ta yi sauri ta faɗa cikin gida. Fa'iza na zaune tana shan lemu zaƙi ayaba ta ja mace a kanta sosai ta tsorata tun da bata ji shigowarta ba, sai ganinta ta yi fuska a ɗan ɗaure. Fa'iza ta ce, "Haba Anty Atine, kamar ba musulma ba zaki shigo babu sallama." Atine ta kalli Fa'iza sannan ta ce, "Fa'iza, ni kike cewa ba musulma ba?"